Muna roƙonku gobe Juma'a in Allah ya kai mu, lallai huɗubarku ta zamana akan wannan al'amari da kuma nuna izgilanci da aka yi wa addinin Musulunci. Akwai shaƙiyanci da yake shiga a duniya yanzu da kuma ƙasashen musulmi, domin sai ka rasa ta inda wuta aka kunno ta, kai ta lalube, kai ta lalube, kuma an ce sai da ɗan gari akan ci gari. Saboda haka inda kake zaton wutar a maƙera, sai ka ganta a masaƙa. Wannan sai an tashi da addu'a sosai da sosai. Babu shakka gwamnati za ta sa ƙarfinta. Amma tana buƙatar goyon bayan al'umma, musamman matasan nan da suke sakin hanya su shiga irin wannan al'amari. Maiduguri, Bulunkutu, irin wannan ne ya faru. Ga Maitatsine, har yanzu ana fama, duk kuma akan sigar Musulunci. An gurɓanta Musulunci, an mai da shi shine Musulunci. To wannan yaƙi yaƙi namu ne mu duka gabaki ɗaya. Kuma idan kuna hudubobinku, wato ba gwamnati ce kawai ya kamata a yi wa huɗuba, shi ma talaka a yi masa huɗuba. Domin kullum sai a ga mai mulki kamar kullum shi ne macuci, mai mulki shi kullum shi ne, amma ba a duban shi ma mai biye, shi ma mai bi, shi ma a duba hankalinsa, shi ma a duba imaninsa. To wannan al'amari, kamar yadda kuka faɗa, yanzu aka fara, domin shaƙiyancin nan kun ga ƙaruwa yake yi, yana ƙara yawa. To ba yawan ne ba abin damuwa, ƙara zurfinsa shi ne ma abin damuwa. Domin wanda suka yi shaƙiyanci na da ai bai zurfin wannan ba. Saboda haka gwamnati tare da shawarwarinku, ita kanta gwamnati babu shakka ta fara ɗaukan matakai, ta fara fanaci, ta fara ɗaukan matakai domin tana buƙatar hujja. Tun da farko duk mun ji abin da ake faɗa, da malamai suka zo duk mun ji abin da suka faɗa, amma muka ce ina hujja? Sai da aka kawo hujja. Don da ba shakka ana ta faɗa, ana ta faɗa, amma ina hujja? Ko kotu ka je, babba abin da za a same ka shine hujja, ina shaida, ina kaza, ina kaza. To kun san wannan hujja muhimmin abu ne. Saboda haka kuma wani lokaci sha'anin al'umma yana da wahala, inda kamar tun da farko mun yi tsalle, mun ɗau wani mataki tun da farko-farko, kada ku yi mamaki daga cikinku za a samu waɗansu wanda za su soke mu. Daga cikinku za a samu waɗansu ce kai wannan gwamnati bata kyauta ba.
Domin ba su ga zurfin al'amarin ba. To saboda haka muna gode maku, kuma Allah ya saka maku da alheri. Kuma muna roƙonku gobe Juma'a in Allah ya kai mu, lallai huɗubarku ta zamana akan wannan al'amari da kuma nuna izgilanci da aka yi wa addinin Musulunci, da kuma kiran al'umma kada su goyi bayan wannan abu, kada su ji tausayin wannan abu. Domin abin da yake faruwa a Kaduna, a Zaria, an ban mutum ya yi ƙarfi, wannan ba za mu bashi ya ƙarfi ba.